Yau a ce wai a kasuwar Sabon Gari an zo marhalar da abin da wai motar kwana-kwana fa sama da wata da watanni. To ga ta nan da ina ji wannan motar ta AA Zaura da ikawo, ita kuma mun san sabuwa ce kar. A ce wai an sa mata giya, an sa mata inji, wai shi ne wai abin da aka yi a kasuwar Sabon Gari. Filin fakin ba mu san matsayinsa ba tun da wannan MD ya zo. Yau a ce a kasuwar Sabon Gari an zo abin da muka yaƙi da gwamnatin baya a kansa a kasuwar Sabon Gari, maganar kwantenonin nan gaba ɗaya yanzu an zo a kanta ake.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Nazifi Awwalu, PRO na ƙungiyar mamallaka shaguna na kasuwar Sabon Gari.
To yaya kasuwar Sabon Gari take ciki?
To hali da kasuwar Sabon Gari take ciki sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan abu na gaba, ina ban gajiya da mai girma kwamishinan kasuwanci ya kawo ziyara ta aiki kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, wanda alhamdulillahi gaskiya wannan ziyara ta yi mana daɗi ƙwarai da gaske, wanda abin da muke ta jira kenan mu samu a cikin kasuwa a ce mahukunta su zo su ga hali da ake ciki. Duk da mai girma kwamishina bai shigo kasuwa ba, amma ya tsaya a ofis ɗin mai girma MD ya samu bayanai. Kuma wannan bayanai gaskiya su ne ba su yi wa 'yan kasuwa daɗi ba, ba mai munna da su ba, kuma wannan abin takaici ne a hali da aka tsinci kai a yanzu na shugabanci na kasuwar Sabon Gari.
Amma menene abin da zai sa wannan bayanai da ka ce an samu a ofishin kasuwa taku za su zama abin takaici, abin kaico gare ku ku 'yan kasuwa?
To, abin da ya ba daɗin ji, abu ne aka zo ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumburi, inda aka so a yi bayani daban, inda kuma zance inufa daban. Yanzu a ce mai girma kwamishinan kasuwanci ita so ibaro ofis ɗinsa ƙafa da ƙafa ya zo ofishin gudanarwa na kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, wai yana so ya ji bayanin tartibin ya halin al'umma da kasuwa take ciki da kasuwanci, ya aka tsinci, ya aka tarar da ita, kuma ya ake ciki yanzu. Kawai aka kama bashi labari wai an zo an tarar da akawun na kasuwa 160,000 aka yi handing over da shi. To wane mataki ka ɗauka? Wai an zo ma'aikata suna bin albashi na wata 18, an ba su na wata uku uku tsawon wannan lokaci. Wai an zo an sai kayan sanitation na kasuwa, wai an sai tsintsiya ƙwaya 200, an siyi hand sanitizer, an siyi wheelbarrow. Abun ko daɗin ji babu.
To ba kaya ne wanda za a yi wa kasuwa aiki ba?
To ina aikin yake? Yanzu na baka assignment, kai ɗan jarida, ka tafi ka zagaye gefen kasuwa ka ga yadda shara take. Yau a ce wai a ce yau a kasuwar Sabon Gari wai an sa sola, mai girma MD yake ikirari duk ƙofa ya saka sola. To mu dai rabonmu da sola a kasuwar Sabon Gari, duk ɗan kasuwar Sabon Gari yanzu yana ji na tun tsohuwar gwamnati. Yau a ce wai an yashe magudanan ruwa a cikin kasuwa da wajen kasuwa, kowa ya bi Ibo Road. Yau in dai ta Ibo Road kake fitowa, ka san Ibo Road wannan kwatar ma gaba ɗaya a shafe take. Shine dalilin da isa ma wannan titin gaba ɗaya i mutu, magudanan ruwa na Ibo Road tun daga farko Ibo Road by France Road zuwa Ibo Road by Bata, gaba ɗaya wannan kwata a cushe take. Za ka ga ruwa kwanciya ike akan titi, shi yasa titin duk ya mutu. Yau a ce wai a kasuwar Sabon Gari an zo marhalar da abin da wai motar kwana-kwana fa sama da wata da watanni. To ga ta nan da ina ji wannan motar ta AA Zaura da ikawo, ita kuma mun san sabuwa ce kar. A ce wai an sa mata giya, an sa mata inji, wai shi ne wai abin da aka yi a kasuwar Sabon Gari. Yau an zo marhalar da abin da ike damuwar kasuwa ba shi ake faɗa ba, abin da aka tambaya daban. Kuma na ji daɗi ma mai girma kwamishina ice shi duk ba abin da iso iji ba.
Amma wannan anya ba a ce suka ce daga irin ku wa'anda kuke adawa da tsarin tafiyar kasuwar ba, musamman ma in aka kalli ɓangaren da kuke?
Gaskiya ne. To ai in dai haka ne, to mai girma kwamishina ma yana ɓangaren mu kenan, tunda mu ciwon da muke nema mu ji daban, maganin da ake faɗa an yi daban.
Kamar yaya?
Alhamdulillah. Yau kasuwar Sabon Gari, maganar da shi mai girma kwamishina ya yi, wanda mun yi report akan wannan abubuwa, mun tura wa gwamnati, kuma alhamdulillah an karɓa. Maganar parking space, kasuwar Sabon Gari ba mu da parking space. Masu ɗebo kayansu daga Kwatano, Togo, Lagos, Onitsha, Abba, Nnewi, masu kawo kaya ba inda suke sauke kaya. Parking space, filin parking ba mu san matsayinsa ba tun da wannan MD ya zo.
Da can kuna da shi?
Akwai shi.
To me ya cinye shi?
Wa tsohuwar gwamnati. Kuma a wannan gwamnatin aka zo aka ce za a yi maganar dawo da shi, ya za a yi, amma ba sa maganarsa kwata-kwata, ba shi ne a gabansu ba. Kuma ina cikin matsalar 'yan kasuwa. Ƙananan ƙofofi da aka tattoshe a tsohuwar gwamnati yana cikin matsalar 'yan kasuwa. Yau maganar kafa kwantena a ko'ina da gurare na bakin rumfunan mutane. Yau akwai mutumin fa da ya fasa ƙofarsa, aka je aka sa bulo aka toshe ƙofar rumfarsa, aka kawo kwantena aka dasa, aka siyar a cikin kasuwar Sabon Gari. Abin da ike damun mutane kwata-kwata ba shi ake magana ba.
Wai menene abubuwan da suke damun mutanen kasuwar Sabon Gari?
Ai shi nake zayyana maka yanzu. Maganar parking space, maganar ƙananan ƙofofi tana damun mutane, maganar kwantena a cikin kasuwa, sannan ga rashin kyakkyawan yanayi. An zo da tsari wanda ike wannan tsari gaba ɗaya su suna ganin cewa wannan shine ya fi musu. Yau a ce a kasuwar Sabon Gari an zo abin da muka yaƙi da gwamnatin baya a kansa a kasuwar Sabon Gari, maganar kwantenonin nan gaba ɗaya yanzu an zo a kanta ake.
Baka gani abu ne wanda zai kawo wa kasuwar ci gaba da kuma faɗaɗawa 'yan kasuwar?
To ai ka san shi yanayi na rayuwa, kullum muna ji gwamnatoci da mu ma muna ta faɗa muna abin da ake yaƙi da shi musamman a wannan gwamnatin na cushe hanyoyi da magudanan ruwa. To yanzu a kansa ake. Yau akwai wani ma da nake so in yi ƙalubale a kansa, ya zo ya saka naira miliyan 1, duk wanda ya nuna kwantena ɗaya da wannan MD ya yi, ya je i karɓe ta. To miliyan 1 ka riƙe ta, kai ne baƙonta. Amma za mu gaya maka kwantena yanzu za mu lissafa ma sama da guda 60 da wani abu wanda wannan MD ya yi. Duk mai sauraro ya tsaya iji ne, ka je bakin First Bank inda liman yake tsayawa, inda al'ummar layin suke sallah, sakamakon cefanar da wannan masallaci da aka yi na kasuwa da asibiti, mallakin kasuwa ne aka cefanar da shi, amma wannan MD gaba ɗaya kwata-kwata ma baya gabansa, bai taɓa maganarsa ba. Aka zo masu mutanen layin nan a nan saboda sun yi nesa da masallaci sosai, ba su da masallaci a kusa inda suke sallah. A nan mai girma SA na gwamna na kasuwar Sabon Gari ya je inda liman yake tsaya nan ya sa kwantena guda biyu, yanzu kowa ya je ganta a bakin First Bank inda ake sallah, inda liman yake tsaya nan ya je ya sa kwantena tasa ce. Aka zo ka tafi cluster 1, Kwantena ta kai sama da guda 48 a wannan wajen. Ka tafi bayan benen Power Oil, akwai guda 9 tana nan a tsaye yanzu haka, suna sa musu murafi. Ka tafi layin gidan Milo, kan in ka tsallaka layin junction na gidan Milo, akwai kwantena ƙwaya guda 4 da aka yi su. Hanya aka raba biyu aka yi, abin takaici duk wanda ya zo wucewa sai ya tsine, sai ya Allah wadai, sai ya ji ba daɗi. An cushe hanya, an cushe hakkan magudanan ruwa. Ka tafi filin parking na 'yan rediyoyi, hakkan magudanan ruwa akwai kwantena ai. To ya ilahi, ina al'umma za su sa kansu? Amma jin daɗin da na yi, mai girma kwamishina ya ce a rubuto masa abin da ike a rubuce a kawo masa. Alhamdulillah. Mai girma kwamishina, idan aka rubuto wannan report aka kawo maka, idan a ayyukan da ya yi, idan bai rubuta kwantenoni ba, adadin abin da yi, ka dawo da wannan rahoto nasa ya rubuta adadin kwantenoni da ya yi, don ka sani, don ka gani, sai ya dawo maka da shi. Mai girma kwamishina, muna kira filin fakin ƙananan ƙofofi da aka siyar, asibiti na kasuwa da aka siyar, muna buƙata mu sami rahoto akan wa'annan abubuwa da cushe hanya da ake yi.
Wai ku a matsayin ku na 'yan ƙungiya ba ku je kun tambayi shi MD akan ya ake ciki da wa'annan abubuwan da ka zayyano ba?
Muna buƙata a samu wannan rahoto. To bayan zama ma da muka yi da shi, har da takarda mun rubuta masa, akwai acknowledgement ya fi gudana ina nan. Kuma a nan nake kira ma mai girma kwamishina, ana cewa hukumar gudanarwa ta kasuwar Sabon Gari Singa da Galadima, muna so mu ji wai su iya na Sabon Gari aka faɗa, ba a faɗi na Galadima abin da aka yi musu ba, ko na Singa, ko su ba a yi komai ba a nan.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe bai huci al'umma na kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, kamar yadda suke ba mu haɗin kai ake tafiya tare, a gudu tare a tsira tare, su zama masu bin doka da oda, kuma su kwantar da hankalinsu. In Allah ya so ya nufa, yadda mai girma kwamishina ita ko ya zo da kansa ya gane wa idansa, to muna fatan zai shigo ko ya naɗo kwamati a zo kasuwa a yi zagayen kuturin kanawa a cikin kasuwa, a nemi 'yan kasuwa a ji wani hali suke ciki, ba 'yan sari ba, a ji wani hali suke ciki don a ɗau mataki a kasuwar Muhammadu Abubakar.